أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci kuma ya ba mu ikon gabatar da jawabi na faɗakarwa da jan hankali ga al'ummarmu a kan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jihohi da za a gudanar a faɗin ƙasar nan a ranar Asabar 18 ga watan Maris shekarar 2023. Muna kira ga jama'a da su yi amfani da damarsu da 'yancinsu na 'yan ƙasa wajen fitowa yin zaɓe don sauke nauyin da yake kansu na zaɓen shugabanni da za su jagorance su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama ga kowane ɗan ƙasa bisa cancanta, ma'ana wanda shekarunsa suka kai. Muna jan hankalin al'umma da a fito kaɗa ƙuri'a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da jayayya, husuma ko tashin hankali ba. Mu kasance masu dawwamar da zaman lafiya da ƙaunar junanmu a koda yaushe, kamar yadda addininmu na Musulunci ya hore mu. Muna fata za a yi dukkan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana. Dukkaninmu 'yan uwan juna ne, kuma waɗanda muka ni'imta da addinin Musulunci wanda ya umarce mu da zaman lafiya, girmama juna da kyautata zumunci. Muna ƙara tunatar da jama'a akan a ƙara duƙufa da addu'a ga ƙasarmu a wannan wata da muke ciki na Sha'aban da kuma mai kamawa a sati mai zuwa, wato watan Ramadan, waɗanda suna daga cikin watanni masu albarka waɗanda ya kamata mu ƙara dagewa da addu'o'i don kyautatuwar zaman lafiya, ƙaruwar arziki da ci gaba mai ɗorewa a jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Haka kuma muna kira ga iyaye su tsawatar wa 'ya'ya don gujewa tashin hankali. Muna kira ga limamanmu da malamanmu da su ci gaba da huɗuba ga al'umma kan muhimmancin zaman lafiya, ƙaunar juna da kyautata wa junanmu. Muna umartar hakimanmu da dagatai da masu unguwanni da dukkan shugabannin al'umma da a ci gaba da saka ido da tsawatarwa don kaucewa dukkan abin da zai tayar da hankalin al'ummarmu baki ɗaya. Ga jami'an tsaro da waɗanda nauyin gudanar da harkar zaɓe yake kansu, muna yi musu nasiha su zama masu adalci, domin su sani akwai ranar da Ubangiji zai tambaye su yadda suka gudanar da amanar da aka ɗora musu. Allah ya ba mu ikon gabatar da amanar da ke kanmu bisa gaskiya daidai gwargwado.
Amin.
Muna addu'a da roƙon Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni da za su zama alhairi a gare mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu.
Amin.
Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya.
Amin.
Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya a ƙasarmu da jiharmu.
Amin.
Amin. Assalamu alaikum.
Ruwan Dare TV, gama duniya.